A gurguje akwai mai tambaya ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin, Allah ya ƙare mu baki ɗaya. Ya ce menene halaccin mutum ya sai mota ya bayar a rinƙa yi mai haya ana kawo mai kuɗi duk sati? Allah ya mai da malam gida lafiya. Wannan ya halatta, to amma a wane yanayi abin yake gudana? Akwai abin da ake kira haya purchase, ko kullum za ka kawo kaza, koman zafi koman ɗari, kuma idan kuɗin suka kai kaza ko ka biya kaza abin ya zama naka. To duk wannan ba laifi ba ne. Inda malamai suke da magana shine akan sharaɗin kullum sai dai samu babu asara. Babu wani kasuwanci da musulunci ya yadda a kulla yarjejeniyarsa kullum sai dai a samu amma babu asara. A'a, inda ca aka yi ka je ka tara kuɗi in suka kai kaza sai ka siya, to wannan wani abu ne daban. Ko ka rinka kawo duk abin da ka samu ana tarawa, in ka tara suka kai kaza an bar ma, to wannan ba laifi. Amma banda sharaɗin kullum kullum dole sai kaza, domin kullum ta Allah ce, akwai ranar da zai tashi bai yi komai ba ko makamancin haka. Sannan abu na biyu, a irin wannan yarjejeniya ta haya purchase, in an ce a shekara kaza zai biya, to in shekarar ta yi aka samu matsala ko bai biya ba ko saura ƙir zai biya, mai kuɗin yana da damar ya ce ya fasa. To kaga duk wahalar da wancan yayi ta tashi a banza, wannan kuma kaga ya zama zalunci, ya zama cuta. Mutumin da kace ya haɗa maka miliyan 1 a wata 6, sai ya haɗa maka 800,000 saura 200, kuma sai ka zo ka ce ka fasa. To 800,000 ɗin can duk da ya haɗa ta zama amin. To kaga wannan zalunci ne. Amma ba laifi ba ne ka sai mota 100,000 misali, ka ce in an haɗa maka 130,000 ta zama ta mai shi, ta mai jan, wannan daidai ne. Bai'ul murabaha ne, ma'ana daman ciniki ne don a samu riba. Ba zai yiwu a ce ka sai mota 100,000 kuma ka ce a haɗa maka 100,000 ba. Kana da damar ka ce a haɗa 120,000 da 30 da 50 ma, in ya haɗa ta zama tasa. To kuma sai ku yarjejeniya, idan ya haɗa zuwa lokaci kaza ta zama tasa. In kuma an samu wata matsala to ba za a ce kuma ya tashi a tutar babu ba. Ko da ba za ka bar masa motar ba duka, to kuma sai a duba a gashi kuma me za a yi masa. Bisa ga ka'idar la tazlimuna wa la tuzlamun, musulunci bai yadda kai zalunci ba, kai ma bai yadda a zalunce ka ba. La darara wa la dirara, ba cuta ba cutarwa. Akwai yan uwa da yawa waɗanda suke roƙon addu'a a wajenmu a wannan makaranta mai albarka ta rashi ko rashin lafiya ko makamancin haka. Akwai wani bawan Allah, Alhaji Sulaiman, wanda aka fi sani da Alhaji Sule, a garin Agadas cikin ƙasar Nijar. Kwanaki mun yi tafiya, ina jin wata 2 ko makamancin haka baya, mun je har ƙasar Nijar don walimar auren 'yarsa. A jiya labari yake ishe mana gab da sallar magriba Allah ya karɓi rayuwarsa. Ciwon ciki na kwana 3 ko 4 ko makamancin haka. Mutuwarsa ta girgiza mutanen Agadas ƙwarai da gaske, mu ma ta taɓa mu. Allah maɗaukakin sarki ya ji kansa ya masa rahama. Allah ya sa ya yi mutuwar shahada, tunda mutuwa ce ta ciwon ciki. Manzo Allah ya ce duk musulmin da ya mutu ta sanadiyar ciwon ciki shahada yayi. Kamar yadda wanda ya mutu a mutuwar annoba shi ma shahada yayi. Kamar wanda ya mutu a cikin ruwa shahada yayi. Kamar wanda gini ya danne shi ya mutu shi ma shahada yayi. Da haka ƙofofin shahada suna da yawa. Macen da ta mutu wajen naƙuda ko ciwo da ya same ta sanadiyar haihuwa, ko da bayan ta haihu ne ta gamu da wata cuta har ta mutu, ita ma mutuwar shahada ta yi. To muna fata Allah maɗaukakin sarki ya karɓi shahadar Alhaji Sule. Allah ya masa rahama ya albarkaci bayansa. Idan tamu ta zo kuma Allah ya ba mu guzurantar da su. Akwai ɗan uwa Malam Nafi'u, wanda kusan duk karatun da muke a ƙofar Wambai da wasu wajaje muna tare da shi. Nafi'u Tanimu, mutumin ƙofa, mutumin Rijiyar Lemu.
A yanzu ake sanar da ni mahaifinsa shi Malam Tanimu ɗin ya fita tun wajen kwana 3 ba a gan shi ba. Dattijo ne, ya yi ɗan fama da jinya 'yan kwanakin baya ma, to kuma yanzu an ce kwana 3 baya da fitarsa ba a gan shi ba. Allah Maɗaukin Sarki ya amintar da shi a duk inda yake. Allah Maɗaukin Sarki ya dawo da shi cikin iyalin salami lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu da shi daga dukkan sharrin masu sharri. To sannan akwai dai addu'o'i mabambanta, wasu na rasuwa kamar yadda na faɗa, wasu kuma na halin kunci na rayuwa. Allah Maɗaukakin Sarki, ka san buƙatocinmu, ya Ubangiji ka biya mana. Allah, ka san damuwoyinmu, ya Ubangiji dan zatinka ka yaye mana. Allah Maɗaukakin Sarki, ka san matsalolin da muka yi tarayya a cikinsu, Allah ka ba mu mafita ta alkhairi daga wajenka. Allah, ka san damuwoyin da muka yi tarayya a cikinsu baki ɗaya, Allah ka yaye mana. Allah, akwai buƙatunmu na ɗaiɗaiku da damuwoyinmu na ɗaiɗaiku, Allah ka san su, ka biya mana, ka yaye mana. Allah, muna roƙonka da dukkan sunayenka masu kyawu da sifofinka maɗaukaka, Allah ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ka kuma kare mu, ka yaye mana dukkan damuwa da dukkan sharri. Allah, ƙasarmu ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Shugabanninmu, ya Ubangiji, ka riko da hannunsu zuwa ga abin da kake so ka yarda da shi. Allah, ka kare mu da su daga dukkan fitintunu da sharrin zamani. 'Yan kasuwanmu, ya Ubangiji, ka sanya musu albarka kuma ka sanya musu tausayi a zukatansu. Allah, ka sanya musu albarka kuma ka sanya musu tausayi a zukatansu. Allah, ka sanya musu albarka kuma ka sanya musu tausayi a zukatansu. Ma'aikatanmu, ya Ubangiji, ka sanya musu albarka kuma ka sanya musu juriya da yakana a cikin zukatansu. Zuriyarmu da iyalanmu, Allah Maɗaukin Sarki, ka tabbatar mana da alkhairi baki ɗayanmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.